اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.
Wannan sati ta 12 ga watan Sha'aban, watan Musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1442, daidai da 26 ga watan uku na shekarar 2021 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A taƙaice ta ne mana magana kan wato ayyuka na gari, irin abin da za su haifar mutum in ya aikata su, ko yana raye ko kuma ba mutuwa shi, to zai girbi abin da ya aikata na kirki. Mun kawo hujja da hadisin da Annabi ya ba sallallahu alaihi labari, ya ba sahabbai ne labari wasu mutum uku da suka rayu gabanin tahuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Buhari da Muslim, hadisi na Abdullahi dan Umar ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sahabbai labari cewa akwai wasu mutum uku gabanin ku, wasu mutane ne gabanin ku, yana haɗa masa habbai ne. Wannan kissa ce daga bakin da bai ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu yi koyi da irin aikin waɗannan mutane. Dama ita kissa in ta inganta ana kawo ta ne don ta inganta imanin mai imani. Allah ka ba mu dacewa. To shine waɗannan mutane Annabi ka ba su habbai labarin su cewa akwai wasu mutane uku da suka rayu gabanin ku, yana haɗa masa habbai ne. To su waɗannan mutane su uku, tahiya ta kama su daga garin su zuwa wani gari. To sai dare ya yi musu kan hanya, sai suka ga cewa ba za su kai garinsu ba cikin wannan daren saboda kauce ma haɗuran bisa hanya. Don haka sai suka ɗan raɓe, sai suka samu wani kogon dutse, sai suka shiga ciki suka laɓa, suna jiran gari shi waye. Kasan mutanen da ba su da tsoro, ba irin yanzu ba ne. Allahu akbar. Yanzu a ga halin da ake ciki, ko da rana ba ka san motar ka ta lalace cikin daji, balle ka tsaka yi boli don ka a kama ka, saboda imanin duk ya gushe. Allah ya gyara mana imanin mu. Suka yanke shawara su shiga cikin wannan kogon, sai suka shiga ciki suka zauna a yansu. Allahu akbar. Allah da hikima ta yi a jarrabe su. To kogon dutse ne, daga can kawai sai Allah ya umarci wani dutse ya toye rufe ƙofar hitosu. Kawai suna ciki suna huta su, kawai sai dai wani makeken dutse ya zo sai ya liƙe ƙofa. Sannan ba su ture dutsen su hito, ya yi ƙarfinsu, za su mutu ciki saboda yawa. To shine su sun kai shawara, to yanzu ya za mu yi? Sai wani daga cikin su ce abin da daidai yanzu kowanmu ya roƙi Allah da aikin da ya don Allah, kowanmu ya roƙi Allah da aikin da ya san ya yi don Allah, mu yi tawassuli da aikin da mun kawo Allah, mu yi fadanci da su, Allah shi cece mu. To wanga da an na farko ce to bari in fara. Annabi sai ya ce masa bai shi kenan, sai ce Allah ka san ina da uwaye tsahi, tsohonsu ya yi nisa ƙwarai. To ga al'adar da nika ta ba su madara, ko yaushe in nita ni zo da madarar, gane da ɗaya da iyali, amma ban ba sai uwayen ga sun sha sun ƙoshi sannan in ba ‘ya'yana. To wannan lokacin na ta yi ma dabbobi itace, sai dare ya yi min ban dawo da wuri ba, ko na dawo sun yi kwana sun yi bacci. Ga na ɗauke da madaran nan kuma yara suna takewa ta in ba su, suna kukan yiwa ni hana musu, nace sai uwayena sun tashi sun sha sun ƙoshi sannan in ba ku. Shina nan riƙe da wannan ƙwariyar madara har gari ya kusa waya, kusan aljir ya hito, sannan suka tashi daga bacci daga kwanansu, suka yi ta mamaki, me yasa har kai yanzu bai abin ya ce gudun ne in tashe ku in ɓanna muku rai, kuma ne gudun in ba ɗaya na ku ba ku sha ku ka ƙoshi ba. Suka ansa suka sha suka ƙoshi, sannan ya ba ɗaya ne. Ya ce Allah aikin ga in ka san don ka ne shi, Allah Allah ka yi mahita cikin wanga haɗari. Sai duci ya ja da baya. Ya ce to saura gwada. Shi ko yayi shu sai tuna yawa Allah wani aiki. Sai ce Allah ka sani akwai wata ɗiyar Amina, ba macen da nika so ga rayuwa ta irinta, na yi ta auren ko in yi lalata ita ki bani haɗin kai. To ana na ita ko Lokaci lokaci, wani lokaci sai an ka jarabe su da talauci, an ka ce hari ne. Annabi ya ce shekaru na na buƙata ga masu arziki. Sai ta tayyana da ɓangana ta buƙata ta kama ta, ga ta da ɗaya, ba da abin basu. Ya ce aha, yau kan ke kawo kanki kaka. Ta ce kaji halin da ke ciki. Ya ce to ga kuɗi ƙasa, dinari 120. Yanzu dinari 120 ka karanta su ka abin ga kowane dinari guda yanzu in ka canza shi ga kuɗin mu na nan, watan 90,000 yake da huɗu da naira 444 dinari guda. To sai da ba dinari 120, in ka canza su za su kai kusan kuɗi miliyan 8 ga kuɗin yanzu. Ya ce to ga shi ta abin ga a shiga a kewaya bisa ga lalura ta ba da haɗin kai. An kai shiga ya ta rufe ɗakuna har an kai inda ya son ya kai lalata da ita. Sai ta ce to yanzu ka rufe ko ina sauran inda Allah ya ganin mu baka rufe nan ba. To wagga maganat sai ya dawo daga shi sabon Allah da ita. Sai ce na bi miki dukiyar. Ya ce Allah in ka san na ga abu don ka Allah ka kuranye mana. Sai duce ya ja da baya. Sai rana uku annabi na ba sa bai labari. Shi kuma na uku an haka gare ya ce to ni kuma Allah akwai wani ɗan jinga da nake tuna na ɗauko lebarori su mai aiki. Kun san masu aikin ƙarfi sun fi komi zuciya. To shi wannan lebaran kamin a kai gaba shi kuɗi ne ya hasala ya taya tai, ya ga ai mai walakanci. Bayan ya ba kwa kuɗi ne sai ya ga ina gaban Allah ta tai kenan, sai ya ɗauki kuɗin nan sai ta sai mai dabbobi, ya caɗar mai dabbobi. Annabi ya ce kuɗin gada ɗan janga ya bari sun kai haifar da raƙumma da shanu da awaki da tumaki. An ka ɗauki bayan da ka hidima ga waɗanga dabbobin shekara da shekaru. Lebaran ga can ka ji bahaushe ya ce aka da tsohon bashi ko can da fatalar ta lalabi wannan lebaran. Sai ce ka bari ta iwa alhaji tunin kuɗi na. Ya zo sallama mai ta ce alhaji kuɗi na na aiki ni to ka bani. Ya ce to ka dawo? Ya ce to duk abin da ka gani aka ganin ka da dabbobin ga da raƙumman ga da shanun ga da awakin ga da tumakin ga da bayan da ka hidima su duk jinga ka ta haihu. Ya ce da Allah ka kai min izgili, kuɗi na za ka ba na aiki. Ya ce wallahi gaskiya kenan. Shikenan ba Allah ga duk ya gargada dukiyar ga hadda bayan duk ya tafi ko bai ba gaba da mai hidimar. Ya ce Allah in ka san donka ne aikin ga Allah ka ƙarshe mu daga wanga abu. Sai duci ya jaye gaba ɗai. Sai sun ka hito in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mi muka fahimta a wagga kissar da annabi ya ba sahabbai ne? Wato aikin Allah in ka yi shi bai tsuha. In ka aiki don Allah ba zai tsufa ba. Wallahi al'azim, ko ka gani cikin kabarin ko ka gani gobe kiyama. Amma in dai ka ikhlasi ga aikin nan to wallahi bai tsuha. Allah ka ba mu ikon yi don sa. Saboda haka duk wanda aiki yake na don Allah to kakka karamta shi, kakka ga yayi kaɗan, sannan kakka yi riya ciki, kada ka yi riya. To shi ko Allah kan wannan aikin guda nan duniya ba za ka kunyata ba, kuma gobe kiyama ba za ka kunyata ba. Akwai wani mutum shi ma cikin sahih, shi na cikin mai riyadu ya kawo shi, ɗan kasuwa ne, Allah ya ba shi abin duniya, amma kan kalima guda Allah ya tsare shi daga amai azaba cikin kabari. Wace kalima ce? Duk waɗanda ya ba kaya lamuni na bashi, in ya aiki yaro ne an so kuɗi, ya ce duk wanda ya ce ma bai da to ƙyale shi da faɗa mai. Kan wangaren gwamen kan shi Allah mai rahama cikin kabari ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa ne mahulki cikin kwana, annabi na ba sa bai labari, sai ya gane cikin ni'ima. Ya ce ne alhamdulillah aka yi ka samu kanka ne? Ya ce ai wani na kuru wallahi da sallata da azumi na da komi ba a samu komi ya kyau ba, komi bai da kyau. Kan rangwamen da nika waɗanda nika biya bashi, Allah ce ai min rangwame a yahe mini. Yan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa da Aisha, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Aikin kyautata ko dan kaɗan na kake walakanta shi. Don haka mu ma aiki duk wanda yake na kyautatawa, In Allah ya ce a yi shi ko annabi ya ce a yi shi, to kan mu walakanta, kan mu ɗauki kaɗan ne na mu ɗauki yana ya zama sirrin tsirin mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ba mu ikon gyara. Ya kuma musulmi, mu zanka tsarkake ayyukan mu, kuma mu zanka ikhlasi ciki, kuma in mun yi aikin mu mai kyau, kuma mu roki Allah da abin nan, kuma Allah zai biya buƙata. Mu roki Allah da aikin nan da mun kai. Kayi azumin ka, kayi niyya mai kyau, ba kai ba, sai ka roki Allah, Allah azumin gada ni, Allah don ka ni shi, Allah ka bani abu kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ayi abu, kabba abin nan, Allah don annabinka ya ce ayi abin nan ne shi, ko don ya ce kai abin nan abban yi ba, Allah ka min kaza. An ce Ahmadu ibn Hanbalin, Allah ya kara mai rahama, ya zo bakin gulbi lokaci ne, sai suke kowa na zama tsirara shi wanka. Yace sai ni tuna da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ɗar wando na shiga ne wanka na. Shi na cikin kwana an hakira shi, an kace ya Ahmadu ibn Hanbalin, kan aikin nan da ke da sunnan manzon Allah, Allah ya gafarta maka. Saboda haka yan musulmi, Allah ka ba mu ikon gyara, ko mu ci gaba da iko abin nan da aiki bisa ga yadda annabi ya ce, ko mu sa ikhlasi, kuma mu yi saboda wanda Allah ya ce a mu samu lada, mu yi wa da annabi ya ce a mu samu lada. Allah ka ba mu ikon aikata. Daga ƙarshen uwa musulmi, yana mana addu'a, mai addu'a gaba ɗaya. Mun san yanayin da ƙasar mu take ciki, kan mu fasa, kan mu yi rauni. Insha Allah Allah zai kuranye mana. Allah bai taɓa kawo tsani ba sai ya kawo sauƙi. Fa inna ma al usri yusra. Sai malamai suka ce ita usri din, fa inna ma al usri, sai an ka ce yusra, ita usri sai an kai mata ma'arifa, amma ita yusra an ka zo da ita na kira domin a nuna maka sauƙin Allah ya tsanani ne yawa. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in, Allah ce rahama ta lalwanci komi. Don haka koyo shi kada mu kosa mu ce mu yi ta addu'a, mu yi ta yi, insha Allah Allah zai tausaya mana. Allah tausaya mana. Wannan yanayi da ƙasar mu take ciki na kama karya, na wasa da makamai, da mai da mutane ba komai ba, Allah ka mana maganin haka. Allah ka yaye mana, Allah ka kuranye mana. Yan uwanmu da a can cikin dazuzzuka ana azabtar da su, an maishe su yan gudun hijira su da ƙasar su, Allah ka mana magani, Allah ka yaye mana. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum.
اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.